Na jihar Kano.
To, ga wannan kwarya-kwaryar hukunci an yi da safiyar nan, me yake nufi wannan kwarya-kwaryar hukunci?
To, wannan ruling ne wanda kotu ta karanta, wannan kotu shari'a, kotu PRP, kuma an kawo Murja Ibrahim Kunya ne daga tunda kamar dama abin da aka sani shine daga baya lokacin da aka zo aka karanta mata ranar 13 ga wata, lauyoyi sun zo, lauyoyin gwamnati ne sun karɓe ta for further investigation activities. To, sun gama Su faɗaɗa bincike.
Wato su faɗaɗa bincike kenan.
Kuma bayan sun gama, sun dawo da ita a matsayin aran da suka yi a gaban kotu. Kuma kotu ta tsaya ta yi duba ga cewa wannan yarinya tana da matsala kamar ta ƙwaƙwalwa, saboda kotu ta danka ta a hannun Hisba tare kuma da kulawar likitan ƙwaƙwalwa, sannan kuma a ajiye ta a ɓangaren masu kula da masu buƙata ta musamman kenan, kamar waɗanda suke da irin matsala wanda za a ringa kula da su, za mu iya cewa a turance rehabilitation center. To, an aza ajiye ta a nan tsawon wannan wata 3 da aka ɗaga zuwa ranar 20 ga watan 5, wanda za a dawo wannan kotu don ci gaba da wannan shari'a. A fahimtar kotu shine wannan ita Murja Ibrahim Kunya tana da matsala ta ƙwaƙwalwa, kuma ana mata kallon mata da hankali saboda duba da abubuwan take yi. Mutum mai hankali normal mutum ba zai ci gaba da abin da take yi ba. Don haka kotu ta ga cewa a je a fara caji kwakwalwar tukunna, a gani cewa menene yake damunta na kafin ma a zo a dora, don gudun kada a je ma a yi ana shari'a ma wala Allah ko ba ta da hankali ko makamancin wannan.
To, a halin yanzu dai masu kallonmu da sauraronmu, a nan muna kotun shari'ar Musulunci da ke Kwana Huɗu a wannan rana ta 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2024, wanda kuma a yau ne kotun ta sa za a dawo kotun domin ta faɗi martaninta a dangane da batun neman belin yarinyar nan Murja Kunya da kotu ta sa za a dawo kotun yau domin ta faɗi martaninta. Kuma a yau dai an riga an dawo kotu, to sai dai a tashin farko a lauyoyin gwamnati ba su zo kotun ba. Gashi a daidai wani lokaci da misalin ƙarfe 8 da minti 58 na safiya, lauyoyin gwamnati ba su zo a kotun ba. Kazalika kuma kotu ta zauna ta karanta wato abin da ta faɗa martaninta a dangane da abin da ta ce za ta faɗa akan wannan shari'a. Kuma ta bayyana cewa la'akarin da ta yi tun a waccan rana na yanayi na maye da kuma wato yanayin cikakken nutsuwa da ita Murja Kunya take ciki, kotun ta yi umarni cewa da aka yi ta wajen likitan ƙwaƙwalwa. Mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad ya yi umarnin cewa da a kai ita Murja Kunya wajen likitan ƙwaƙwalwa domin ya duba kwakwalwarta, kuma za ta kasance ne a hannun hukumar Hisba, yayin da daga lokaci zuwa lokaci ita hukumar Hisba za ta dinga wato ainihin abin nan kawo kotu bayanai na yadda al'amura da duka wani abu da ya faru yake kasancewa. Kuma kamar yadda mai sauraro kake gani a halin yanzu, ita amin shi mai shari'a ya bayyana cewa za ta abin nan za ta ci gaba da zama a hannun ita hukumar Hisba, domin daga nan ne kama daga abin nan duk abin da ya faru tsakanin ita wajen shi likitan ƙwaƙwalwa zuwa ita hukumar Hisba za ta dinga sanar da su. Kuma mai sauraro, kamar yadda kake gani a halin yanzu, motar da aka kawo ita Murja kenan, gashi nan sun ɗauke ta sun tafi, wanda kuma alkali ya bayyana cewa sai ranar 20 ga watan 5 za a dawo kotun domin bayyana wa kotu yadda bayanai da kuma abin da za yake na gaba za a dora a kai. Daga nan kotun shari'ar Musulunci da ke Kwana Huɗu, Abubakar Haruna Galadanci nake cewa ku kasance lafiya.
A gaskiya ya kamata a rage wasan da ake da ƙwaƙwalen mutane akan wannan shari'ar da ake ta cece-kuce a kanta. Babu shakka abin takaici ne matuƙa ganin yadda ake ribatar tunanin mutane, ana wasa da ƙwaƙwalensu akan abin da ya kamata kuma a ce wayar da kansa ake yi, domin ba su da masaniya a kansa. Shiga gidan yari da Murja ta yi da kuma fitowarta abu ne wanda bai taka kara ya karya ba, ɗan ƙanƙanin abu ne wanda kwata-kwata a mahanga da fahimta irin ta shari'a, inda za a yi maka bayani za ka gane cewa ba komai ba ne. To amma da masana da masu ruwa da tsaki A maimakon su fito su gaya wa mutane hakikanin wannan abun ba wani abu ba ne wanda ake fassara shi ta wata fuska daban, sai ake amfani da wannan damar ake ƙara tunziri da kuma dugunzuma zukatan mutane, suna jin ciwo, suna kallon abun a matsayin wani abu wanda kwata-kwata bai kamata a ce an ɗauke shi a kai haka ba. Gaskiyar bayani shine Murja ta shiga gidan yari, amma abin da za ka kalla shine abubuwa guda uku. Na farko, me yasa ta shiga gidan yari? Na biyu, wa ya kai ta gidan yari? Sannan na uku, da ake cewa ta fito, ta yaya ta fito? Wannan su ne abubuwan da aka ƙi a gaya wa mutane, wanda kuma ba wasu abubuwa ba ne wai da za a kai ruwa rana ko kuma a ɗaga hankali a kansu. Mutane da suke kallon wannan abun ko kuma suke magana akan wannan abun, wanda da dama a social media da kuma al'ummar gari wanda ba ma a social media ɗin ba, amma gaba ɗaya in ka ɗauka kashi 90 na mutanen da suke magana akan wannan ko kuma suke kallon wannan abun, mutane ne waɗanda ba harkar shari'a suke yi ba. To idan za a yi musu adalci, da kafafen yaɗa labaru da kuma 'yan social media ɗin da masana akan wannan al'amarin da masu ruwa da tsaki, kamata ya su ɗora mutane akan gadamin da za su fahimci me ake ciki, ba wai a ruɗar da su ba ko kuma a tunzura su akan wannan al'amarin. Kuma yana da muhimmanci mu sani cewa ka iya yin wasa da komai, musamman mu yanzu a Najeriya, da komai ana iya wasa da shi, ana iya siyasa da shi, ana iya yin komai. To amma ka yi wasa da duk abin da za ka yi, ɓangaren zartarwa na gwamnati ka yi wasan ka da shi, ɓangaren abin da ya shafi majalisu da sauransu ka yi, da hukumomi na gwamnati ka yi wasan ka da su. Amma harkar shari'a harka ce da take muhimmancinta ya kai kar a yi wasa da ita, ya kai kar a yi wasa da ita, domin mutane wannan ɓangaren ne kaɗai ko ma'amala za ka samu wasu ba sa sanye da shi, ganin yadda yake da mahimmancin da shi kaɗai ne ɓangaren da yau duk girmanka, duk isarka, duk me kake takama da shi, wannan ɓangaren ne kaɗai za su iya taka maka burki kuma ya taku. To idan ya zama na cewa yau girman da ake gani da kuma kima da tsoron da ake ji na harkar shari'a ya zama na cewa ana nuna wa mutane cewa ga wani abu wanda ya faru wanda wani kamar ya fi ƙarfin shari'a ne ko kuma shari'a bata isa ta aiki a kansa ba, to wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya kamata mutane su guji irin wannan, saboda ba abin da ya kamata a yi wasa da shi ba ne. Daga inda ka tunzura mutane suka fahimci cewa ɓangaren shari'a wani ɓangare ne wanda yau akwai waɗanda ba za a iya taɓawa ba, to kaga kenan kana promoting ko kuma kana ƙara ba mutane dama su je su aikata laifuffuka, musamman irin cases da suka shafi mutanen da aka sani suka shura kamar ita wannan yarinya. To shiga gidan yari, mutane su san wannan. Ina yin wannan bayanin ne don Allah, don jama'a su fahimta, mutane su fahimta, shiga gidan yari yana da fuskoki kala-kala. Da dama mutane suna ɗauka cewa yau in aka kama wani aka gurfanar da shi gaban kotu, da ya tafi gidan yari hukunci ne. Ana cewa an gurfanar da kai, kotu ta tura ka gidan yari, da dama mutane suna ɗauka cewa tafiyar ka gidan yari hukunci ne. To wannan zai iya zama haka, zai iya zama kuma ba haka ba. A mafi yawancin lokuta tura mutum gidan yari ba yana nuna ya aikata laifin ba ne. A'a, akwai shiga gidan yari na hukunci, akwai shiga gidan yari na ajiye mutum kafin a gama shari'a, akwai shiga gidan yari na ajiye mutum kafin a gama shari'a. Wannan shi ake kira awaiting trial, waɗanda yau shari'ar su an ɗaga ta zuwa lokaci kaza, to kafin lokaci kaza sai a ce to a je a ajiye wani gidan yari saboda wasu dalilai. To irin wannan ajiyar, kusan idan da a ce kana ma'amala da abin da ya shafi harkar shari'a ɗin ko kuma kana zuwa gidan yari, zaka fahimci cewa su suka ma fi yawa waɗanda ba a yi musu hukunci ba, ana ajiye su ne suna jiran shari'a. To Murja an kama ta, an gurfanar da ita gaban kotu. A magana da ake yi Ta kan shari'arta. An nemi a bada ita beli. To wannan bada belin shine a ranar da aka ambata wannan shari'ar, alƙali ya ce zai duba yiwuwar sakin ta beli ko kuma ba zai sake ta ba. Sai aka ce to a ranar an ɗaga shari'a zuwa 19 ga wata, a ɗauki Murja a kai ta gidan yari a ajiye ta. Ba hukunci ba ne, ba hukunci ba ne, saboda abin da ake tuhumar ta da shi sai ma in an shiga shari'ar an kawo hujjoji da suke tabbatar da cewa ta aikata laifin, sannan hukunci ya biyo baya, wanda wannan abin yana iya ɗaukar tsawon lokaci, tunda shari'a abu ne wanda mataki take tafiya a kansa: matakin farko, mataki na biyu, mataki na uku. To a matakin farko, wannan shine matakin farko, an kama mutum an kawo shi gaban kotu an gurfanar da shi, matakin farko kenan. Akwai wasu matakan da za su biyo baya wanda har aka yi matakin hukunci. To a wannan matakin da ake, an nemi belin Murja, alƙali ya ce to zai duba yiwuwar ba da ita belin, amma yanzu a je a ajiye ta. Kuma maganar beli magana ce wacce doka cewa ta yi discretion ne. Discretion yana nufin dama ce da aka ba wa alƙali. Ko da akwai lauyan da yake kare shi wanda ake tuhuma, akwai lauyan da yake tuhumar mutum a gaban kotu, dukkaninsu wannan zai iya cewa yana neman beli, wannan ya ce ya yi suka akan maganar beli, baya so a ba da saboda dalilansu. Shi lauyan ta zai ce a ba da beli saboda yana ganin cewa bai dace a ce an kai ta gidan yari ba, an tsare ta, a sake ta, za ta ci gaba da zuwa kotu, tana zuwa shari'ar ta a duk lokacin da aka sa shari'a za ta zo kotu, ta sa sharaɗi ta sake ta a beli. Lauyan gwamnati bai isa ya ce ba za a ba da beli ba don dole dole, shi ma sai dai ya ce baya so a ba da beli saboda kaza da kaza da kaza da kaza. To amma damar ta alƙali ce, shi yake da damar ya ba da beli, shi yake da damar ya hana beli. Kuma beli ba shi yake nuna cewa mutum an sake shi ba kenan. Beli ba shi yake nuna cewa baka da laifi ba. A'a, beli ana ba da shi ne a maimakon a ce an je an tsare ka, sai a ce an damƙa ka a hannun beli, ka kawo wasu sharaɗai ka cika su. Mafi yawancin lokuta za a ce ka kawo mutane sahihai guda biyu ko a ce ɗaya, ya danganta da irin shari'ar ka, a ce su tsaya maka su sa hannu cewa lalle lalle za ka riƙa zuwa kotu a lokacin da ake buƙatar ka zo a kan shari'ar ka. To don haka abin da ya faru a wannan shari'ar, ban san menene mutane suke so, musamman masu ruwa da tsaki akan al'amarin da suka ƙi wayar da kan mutane su fahimtar da su cewa abu na farko, Murja ba wai hukunci aka yi mata ba yanzu aka janye hukuncin, ba wai ɗaure ta aka yi ba wai wani ya je cire ta. Beli aka nema ran da aka gurfanar da Murja a gaban kotu, kuma wannan belin shine alkali ya ce zai duba yiwuwar ba da ita daga nan zuwa 19 ga wata. To a nan har ta lauyoyi da suke abokanan aiki, akwai waɗanda na ji sun yi hira da gidajen jaridu suna cewa wai ai abin da yake ɗaure mutane kai, an ce sai 19 ga wata amma kuma an ji ta fita. To ai wannan fitar da ta yi ba wai shi yake nuna cewa an gama shari'a ba fa. A'a, fitar da ita a matsayin beli, kamar yadda aka ce dama ce ta alkali, ko da ya ɗaga kes daga nan zuwa shekara ɗaya ne, shekara ɗaya bata zo ba, yana da dama, yana da ‘yancin da zai iya ba da beli. Kuma ni akan wani shari'ar, dan Allah mutane ku fahimta, ina yin wannan ne don waɗanda ba su gane ba su gane. Wasa da ake yi da kwakwalenku akan wannan kes ɗin na Murja, wallahi ba abu ba ne da ya kamata ku biye masa. Duk ƙarya ne maganar wani an je an cire Murja ta wata hanya, ko ana ganin cewa cire ta kamar misali wani naƙasu ne ko wani abu. Kwata-kwata ba haka ba ne, ba gama.